Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin namu na Tiryan Tiryan. Shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Shiri ne wanda muke kawo muku masu riƙe da madafun iko ko wasu wanda Allah taɓa ara ma wata dama ko kuma masu ruwa da tsaki ga sha'anin harkar siyasa, shugabanci da ma al'amuran da suka jibanci al'ummar jihar Zamfara, domin yin fashin baƙi da kuma kawo muku wasu bayanai domin warware wasu matsaloli wanda suka ɗaure ma al'umma kai. Kamar yadda kuka sani, 'yan siyasa da magoya bayan 'yan siyasa daban-daban sun zo a wannan ɗakin, kuma hirarraki bayan hirarraki akwai al'amuran da ke kai suna dawowa cikin jam'iyyar adawa ita kanta da ɓangarancin da take da ita da kuma tsakanin jam'iyyar adawa da gwamnati mai ci. Wannan dai abubuwa shine ita dama siyasa ta gaji mai da bahasi domin waɗanda suke bisa mulki a yi musu hannunka mai sanda, wanda ba sa bisa mulki idan akwai wasu abubuwa wanda ake zargi su zo su wanke kansu domin al'umma su fahimci matsalar da suke ciki. A wannan ya sa mun samu karɓar bakuncin wani ɗaya daga cikin jigon siyasar gidan Abdulaziz Yari Abubakar, Alhaji Bashiru na Mada Ataka, a cikin wannan ɗakin namu a cikin shirin namu na Tiryan Tiryan. Kuma ya zo ne domin ya yi bibiya akan wasu hirarraki da muka yi da wasu 'yan siyasa, musamman Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa, da kuma yin tsokaci da yin bayani akan wasu batutuwa waɗanda yake ganin shi Distinguished Senator ya aza su ba bagiran da suke ba. Alhaji Bashiru na Mada Ataka, muna maka barka da shigowa a cikin wannan shirin a wannan ɗakin cikin shirinmu na Tiryan Tiryan. A ba tare da ɓata lokaci ba, suna na Anas Sani Anka, ni zan jagoranci wannan tattaunawa. Allah ya taimake ka, ga ka a cikin wannan ɗakin namu cikin shirin Tiryan Tiryan. Zan so mu yi shimfiɗa na buɗe wannan shirin akan rikita-rikitar da ta dabaibaye jam'iyyar APC a jihar Zamfara. Wai yanzun nan APC gida nawa muke da ita a Zamfara?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wato na ji daɗin wannan tambaya da kai mini, kuma insha Allah zan baka amsa cikakka akan wannan tambaya domin ina da masaniya akan wannan. Wato ita APC a jihar Zamfara ƙwara ɗaya ce yanzu.
Ƙwara ɗaya.
Ƙwara ɗaya ce.
To ta wane gidan?
Ta shi shugaban jam'iyya, Honorable Lawal M. Liman Gamdon Kaura. Shi a shugaban fatin jam'iyyar APC na jihar Zamfara. Kuma wannan fati shi ne matakin ƙasa na jam'iyya, shi sun kasan da shi kuma sun aminta da shi. Maƙasudin in faɗi wannan, ka san akwai zaɓen cika gurbi na ɗan majalisa wanda za a yi a Bakura Local Government. To kuma ka sani an kawo ɗan takara na waccan jam'iyya ta APC da kike magana, kamar da ake cewa APC mai jama'a.
A ba ni nake cewa ba, haka suke kira.
To sannan kuma an kawo wagga halattaccen jam'iyyar APC wadda Honorable Lawal M. Liman Gamdon Kaura ke shugabanta, wanda yake kuma jagoranta shine mai daraja tsohon gwamna Malam Alshek Dr. Abdulaziz Abubakar Yari, Shatiman Mafara, Shatiman Zamfara kuma Gwarzon Gusau Mai Allah, wanda yake yanzu haka presently ka san cewa Honorable Bello Ɗan Kande Gamji Walin Bakura shine ɗan takarar jam'iyyar APC, kuma shine wanda jam'iyyar APC ta matakin ƙasa ta yarda da shi, kuma al'ummar jihar Zamfara sun san haka kuma sun yarda da haka.
Eh to, amma Alhaji Bashiru, ai kaga su suna magana cewa duk da hukuncin kotun ɗaukar ƙara, ai wannan rikicin bai ƙare ba, domin har yanzu su suna da jayayya ta cewa su ɓangarancin jam'iyyar su har yanzu halattacce ne a idon doka. To kuma ku kuna ikirarin kun kore su, su sun ce ba su koro ba. To wai idan aka ci gaba a haka, za mu iya cewa ko anya magana kana zama gaskiya cewa APC gida guda take, wanda ka ce ka kore shi ya ce bai koro ba, don ka kasa bashi takarda rubuce ta ka kore shi?
To wannan idan hat ya ce ya faɗi haka, ra'ayin shi ne ya faɗi. Don mu abin da muke kallo a jam'iyyar mu ta APC, muna da constitution.
Kundin tsarin mulki.
Kwarai da gaske, kundin tsarin mulki, kuma muna da doka da oda. Kuma cikin kundin tsarin mulki akwai biyayya ciki da following na shugabanci, wanda yake idan aka ce kana cikin jam'iyyar APC, to kundin tsarin mulki namu akwai abin da ya hasasa ciki kuma ya tabbatar da shi. Kuma in kana son ka zama ɗan jam'iyyar APC halattacce, dole ka bi wannan kundin tsarin sannan ka zama ɗan jam'iyya. To cikin abubuwan nan akwai biyayya.
To shin wai me yasa kuka kore su, suka ce ba ku bi ka'ida wajen kore su din, tunda su sun ce ba su kore ba?
A in dan koruwa sun koru, dan yanzu a yi kori mutum daga matakin ward ɗin shi ake farawa zuwa local government ɗin shi. Ya ka kore ka ward ɗinka, local government ta kore ka, kaga state council na APC a tsaye kamar chairman Loli M Liman Gabdan Kaura.
Da shi da council nashi na jiha.
Da shi da council Nashi da sakataren shi da ma'ajin shi da sauran kansu, za a rubuta takarda rubuce cewa an kore ka. Kuma an ka rubuta aka tabbatar da an kore ka, kuma za mu tura matakin ƙasa mu sanar da su ga Kwarai da gaske.
Kun yi wannan kuma?
Ai kowace, ai tun lokacin da shi shugaban fati na jihar Zamfara, Honorable Loli M Liman Gamdan Kaura, ya kore, aka kore Marafa. To saboda akwai bandakala tsakanin Marafa da shi shugaban fati na da, Shine Adam Oshiomhole, wanda yake an tura takarda a maƙin dozin nata, ga ta an kai ta a maƙe ta ba saboda wani.
Na da. Wannan zargi ne ko kun tabbatar?
A wallahi an tabbatar, ai haidin ajanda ce tsakanin su ce.
To akwai wata balalo.
Kwarai da gaske, ai da Adam Oshiomhole da Tinubu ba ka raba su.
To me alaka su da Marafa su kuma?
Abinda alaƙa su suka riƙa mai a matakin ƙasa. Ai Marafa bai iya ga rigima shi dai da munan nan. Ai mun wasu akwai masu riƙa mai a matakin ƙasa.
To Amma Alhaji Bashiru, wannan magana taka ta yi nauyi. Kana da tabbacin cewa shi su suna riƙa mai ga haɗin ko zargi ne kake?
Ina da tabba, in ba su riƙa mai bai iya da mu. To jama'a himu ko structure himu ta jam'iyya. Ai ita abin da a jam'iyya al'umma da structure nata. For tun local government 70 Eh?
To APC mai jama'a da suke kira ba. APC mai jama'a da suke cewa, sun ce su adda APC mai jama'a.
To ba mu yi wannan hira da kai ba kwanan baya. Na ce labari ne. Na ce a kasa ta kan waiwai, amma yi ta da kai. Na ce ai su jama'a da ake magana sai a hito a gane akwai mai jama'a. Akwai wanda a ɗan siyasa ne, amma majority farfaganda ta yawa a kan shi. Akwai su mun sani, akwai kuma wanda zai hidda abi ne ya nemi jama'a. Na gama babu abin da a fati wanda ka girka fati ya tsayu irin taimakon al'umma. Financially, idan ba ka iya ba jama'a ka taimake su, ka yi musu abubuwa masu inganci a ƙauyukansu, ka riƙe su hannu biyu, ka riƙa waiwaye su kan matsalolinsu, to ba ka iya riƙe jam'iyyarka. In ka lura, in ka za ka tsaya ka auna ka diba yadda shi mai daraja tsohon gwamna muka samu itila'i na muka rasa kotu ta anshi mulki tabba jami'ar PDP. Abinda mun ka sani kwanan baya, duk ɗan siyasar da ya kwaɗi ta iya ta yake, sai kuma shekara sai shekarun nan 4 sun dawo, kuma zai dawo ya ce kuma ga abin da yake da buƙata. To amma ka sani shi mai daraja tsohon gwamna da itila'i wanga ya faru, ai bai rabu da mu ba, kuma bai saki structure nashi ba, sannan kuma abin da yake bai fasa ba. Sannan kake ciyo kake gano kake dan cikin Zamfara kake.
To wai yanzu kwamitin na Mai Mala Buni, yanzu kuma Sanata Marafa ya karkata gare shi, yana zargin cewa yana da haɗin gwiwa da jagoran gidan siyasa ko wato tsohon gwamna Abdulaziz Yari Abubakar. Wai meye matsalar kwamitin nan da Marafa ake?
To abin da ya sa shi District Center Kabiru Garba Marafa ke zargin wannan kwamiti, saboda tun tale-tale asali Kabiru Garba Marafa ba dan jam'iyyar APC ba ne, ba ma dan NPP ba ne, ba dan APP To ai dan PDP ne tasowa, daga PDP ya hito.
Mutum na sanata shekara Eh, amma ne ku kuka bashi kuka bashi tikiti a jam'iyyar Alhaji Bashiru.
Lokacin da yana tsaya ka ji. Tsaya ka ji, Ai ina so in sanar da kai wanda ake kira District Center Garba Marafa. Abin da ya ga muna ƙyale shi yana maganganu A kafar sadarwa da gidan talabijin mun shiru saboda biyayya ga jagoran mai daraja tsohon gwamna. Dan bai son haka nan, bai son jayayya, ko bai son attacking, sannan bai son ka rinka zuwa koyaushe mutum ya magana ka zo ka ce kai kuma ka zo ka mai da martani anyhow. Bai son haka. Abinda a dalili saboda biyayya da bin doka da oda da sanin kundin tsarin mulki na jam'iyyar APC, wanda yake distinguished Senator Garba Marafa me rabo shi da PDP ba hitina ba da hassasa rigingimu da cewa ga yadda za a ce bai yadda ba.
Kun san da haka kun ga bashi ticket?
Eh, abin da za mu ka bashi ticket, mun aza mu zai canza daga halin da yake ciki. Mun aza zai canza tun da can ya ringimun shi, mu kuma ya zo cikin wanda dattawa wanda na san kansu, kuma mun ce zo mu taimaka mashi, dole can an bata mishi rai. Muna ganin kila zai zama normal, kwakwalwar shi ta dawo normal. Ya kware da gaske zan mai bin doka da oda da biyayya. Kaga wannan shi yasa da muka dawo da shi a matsayin mu, ai ko da aka dawo da shi duk da ba mu kai can ba, ai muna da yan takarkari kamar da maka a matsayin sanata. Muna da injiniya Abdulkarim Katuka, kuma yayi hidima iri-iri, kuma biyayya ne, kuma bin doka da oda ne. Akwai na Allah Mayana, Dokta, shi ma mutum ne mai ilimi jajirtacce, kuma wallahi na san shi sani tuntuni, yana ne mutum ne mai bin doka da oda kuma mai ladabi da biyayya.
Doctor.
Mun san haka, kuma mun tabbatar da kila ma da shi ya samu wanga kujerar ta sanita, wallahi ya Kabiru Garba Marafa aiwatar da abun da ya consequence da zai kawo ma al'ummar Central Zone. Don abin da ake so in ka samu shugabanci, ka samu ka wakilta mutum, to ba wai ya te gaban kanshi ba ne, a'a, wacce irin ci gaba zai kama consequence na shi, ayyuka na ci gaba.
To amma ko sanatan nan in za ku mai adalci, ai ya ƙoƙari ya samu mutane aikin yi, matasa, tunda kuna ganin ko da ya gama yana magana mu yaro sama ga 300 wanda samu aiki.
A matsayin shi na?
No, na ce a matsayin shi na sanata.
Kai in ka samu santa ba ka samu yara aiki?
A zan samu to.
Ba kujera ba ce.
Eh, amma dai Amma mutum 300.
Ba dama ba ce. To ai wannan da tsaya ka ji.
Shekara 8.
In dai kana sanita, kana wakiltar Central Zone ko wani zone, in dai sanita kake, to akwai abin da ake baka na limit na ma'aikata, soja, dan sanda, SSS da sauransu. In ma ba a baka
To amma ba gani akwai wasu din ba kuma an ba su ba a sanin ya suka da gurabu, amma shi ya kawo.
Tsaya ka ji, tsaya ka ji, in dan lura da kai da abubuwan su kai siyasa muke yi, sai politics.
Na.
Duk ka kai matsayi kai wakilci as a center concern, duk za a ba da guraben aiki a matsayinka na mai wakiltar al'umma, to za a baka naka. In ba a baka naka ba, in ka san kanka, za ka wuce ka daka requesting kuma za a baka. Ni in kai kana santa, ni ba sanita ba ne, damar da a gare ka ban da ita.
Haka ne.
Dama ce in an baka ita. Maganar ma'aikata, ɗaukar ma'aikata da ni kana sanita, to wannan dole ne ka samu ma al'umma aiki inda ka san kanka. Abin da nake ma magana, ina ma magana a consequence, wani abu da za a kawo na cigaba. Misali, ka rubuta ka samu aiki na cigaban jiha ka ko yankinka, misali na naira miliyan 200, wanda yake ka sa shi ga a sa shi ga budget na cewa ka samu shi, ka bi shi sai an kawo shi don cigaban al'ummarka.
Kuma ka bi ka tabbata
Ba wai a baka ka kuɗi ba, a'a, ai ba kuɗi suke bawa ba, ko ba kuɗi an ka ce in ka wakilta ko reps ko House of Reps ba ko senator ya kawo, a'a, wani irin aiki zai kawo a yankunan ka. Kaga yana iya kawo wani abu reasonable kamar na miliyan 500 ko kamar na miliyan 200 ko kamar na miliyan 100, kuma ya bi shi. To sometimes irin wannan ba su bin shi saboda ba a samu dan daren lebo ake baya zuwa wannan inda za ba a baka, sai dai a aiko, ana ma aiko masu kwangilan daga can sama, sai dai ka gudu inda za a abin da za a yi ko mene. To kaga bai da samu. Sannan barin ga maka, wai mantuwa gare mu a matsayina ni na ina kanan Santa Kabiru Garba Marafa. Na san Santa Kabiru Garba Marafa ga wancan farko farko ba babatun da bai ba challenging din federal gamma yake, kuma kowa na ji. Sadda an gaba ya ciyama na wajen mai ka kuma jin shi an ba shi shugabanci wajen layin mai no ya samu.
Kwamiti na downstream.
Kware da gaske. To nawa aka samu?
A to aka ga sani.
To haka kama wanda aka ba kwamiti don da baki ne bai hala ya dawo ya kama baki ne.
To wai Yadda shi wannan kwamitin na Mai Mala Buni yake tafiyar da tsarin jam'iyyar nan, kuma kuna ganin wannan abun zai kawo sanadiyar kila ɗinke barakar jam'iyyar APC a Zamfara?
Kware da gaske.
Saboda shi sanata ya ce gaba ɗaya ba su da confidence gare shi. Ku kuma an ga ubangidan tafiyar siyasa ko Abdulaziz Yari yana jinjina tare da cewa al'ummar Zamfara ta APC yanke waɗanda suke ɓangaren shi su sun gamsu da tsarin kwamitin. To wai ya kuke ganin shi wannan kwamitin na riƙon ƙwarya na Mai Mala Buni zai iya sanadiyar ɗinke ɓaraka ko a jam'iyyar APC ta Zamfara?
To ai ba shi mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara ba, Dr. Abdulaziz Abubakar Yari, ba shi ya fara shi gare shi ba. Akwai Tsohin gwamnoni da kuma president gwamnoni wanda suka yarda da wannan kwamiti kuma suka jinjina mishi kuma suka yaba mashi.
No.
Ni a matsayina ina ga maka, ni an mai tsawatarwa na rundunar matasa ta ƙasa na jam'iyyar APC, a turanci National Purpose One APC Youth Caucus, waɗanda sun ka kaddamar da mu, Mai Mala Buni na ciki, shi a sakatare na ƙasa lokacin, Chief Odigie Oyegun shi a chairman lokacin. Ni an ka kaddamar da ni a abin nan, kuma aka jinjina ma wannan ƙungiya ta ƙasa din baki ɗaya a nan party office na ƙasa, wanda yake shi Mai Mala Buni Allah ya bashi wani ilhama na duk yadda aka rikici ya shigo ciki, to zai sayar da zai yi hamarwa a fatin APC. Kuma in kan lura rikicin da ya faru a lokacin Adam Oshiomhole, lokacin John Odigie Oyegun da shi ne Mai Mala Buni da suka bai faru ba. So duk abin da ya faru za a bi ka da lalama da bayani da komai don ka gamsu da abu yake. Don haka su bai san tarihin Mai Mala Buni ba ne. Mu mun san Mai Mala Buni, ai bisa ga irin kamanta gaskiya da adalci yasa shi shugaban kasa Muhammadu Buhari, ai ba shi ne ka APC ba, kuma gwamnan president ne. Ya kamata a samu wanda ma ba gwamna ba a bashi wannan kujera, amma sai an ka dibi can baya wane ne a haziki wanda ya ma fatin APC aiki, aka ga shi ya cancanta, kuma shi adda kara sama na ƙoƙarin yayi magana yan jam'iyya su gamsu da ita, saboda sanin shi na mai gaskiya. Wannan ita a gaskiyar magana, ba wai shi, that's the reality. Kuma Mai Mala Buni, ni na san shi, ya sani sani na hakika, kuma ba wai shi mai daraja tsohon gwamnan jihar Zamfara ba, duk wani dan jam'iyyar APC na Najeriya mai son ci gabanta to yana yabawa da aikin shi gwamnan jihar Yobe kuma ciyaman na kwamiti wanda shugaban kasa Muhammadu Buhari. Kuma abin da yasa ake yabon shi, na gaya ma, saboda kamanta gaskiya da adalci. Amma in kana son rikici ko rikita rikita ko kana son a canza gaskiya zuwa ƙarya, to dole ka ce bai yi maka ba.
To yanzu kamin mu je hutun takaitaccen rabin lokaci, ni an makomar jam'iyyar APC a jihar Zamfara da wannan rikici? Shi dai sanata ya ki fita, kuma ya ce bai fita. Ku kuma kun ce kuna ci kuma kun kore shi, ya ce bai kore ba. To haka za a zauna?
Eh, to Abin da yasa yanzu na tabbatar da ba bai jama'a bane.
an gina a rushe.
Dan ni yanzu na shigo ga jam'iyya, ina da jama'a ta kuma ina kuri da su, aka ce an kure, sai ce na kuru, sai in ɗauko wata ko in canza fati. Ni Alhaji Bashiru Ataka, ni karan kaina nan da kaka ɗauka, in dai na san ina da jama'a kuma na girku da kaina kuma ina da structure as a dan siyasa Eh, to wallahi yan ka ce ba a yi da ni, an kore, kasance na koru.
Kamar yadda suke kirari. To.
Sai in ta
Ita amma ka ji hujjar da shi sanata bai cewa bai yiwuwa su gina jam'iyya kawai wai daga rana kawai wani ya ce ya kore.
To kai ka da shi gina ta ba isko bai ba.
Ai Ya ce shi ba suka a to Ai APC a 2013 yana Sanata.
Da shi da wa? To da shi da wa gina ta? Ya gina ta da wa?
Ai ka ji Aka ji ai ka ji ya faɗa cewa shi taimakon APC, APC ba taimake shi Saboda 2013 shi sanata ne a Federal Republic ta Najeriya, kuma da shi aka yi fafutukar kawai jam'iyyar APC.
Wa ba shi sanata. Ta ya?
To wani taimako APC ta Tunda ta isko shi cikin
To wa ba shi sanata? A wa ba shi sanata? Wani tsaye da shi matsayin sanata? Shin lokacin da ya zo shiga sanata, shin ba mu da 'yan takara cikin jam'iyyar APC?
Akwai mana.
To shi ba an zo Babu wani cancanta wallahi da shi.
Ila yi su cancanta a lokacin.
Sa'a ce siyasa, politics sai sa'a, sai ka wahala da ita wallahi ba ka cin ribarta, sai ka zamba ka wahala ba wallahi kawai wani ya zo yi kan wani da ita. Shi ya shigo cikin sa'a ne, dan bai yi wallahi na Allah ba, kuma wallahi bai yi injiniya Katuka ba, Abdulkarim Katuka ko biyayya bai yi shi ba, sannan bai yi shi wayewa ba. Ko da ka ce ya wayewa, to ce wayewa sanata Kabiru Garba Marafa. Ka kalli dinki, zaka kalli dinkin shi, ka auna dinkin ma kawai ita mutum ma magana wani A ina gaya maka, ta kaga mutum ana cika mai gaba ga dinki.
To, ka ji wata sabuwa. Distinguish ya cire min gilas ya ce in dubi.
Ni ba zan cire gilas ina ba, amma dibi aiki na.
Kai ka ce in dubi.
Ni ba zan yadda ka ta daba manzare ga rigata ba wallahi. Ina dan ina wallahi waye.
To masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen rabin lokaci. Muna karɓar bakunci Alhaji Bashiru Ataka, ɗaya daga cikin hadimin siyasar gidan Alhaji Abdulaziz Yari Abubakar, tsohon gwamnan jihar Zamfara. Kuma muna karɓar bakuncin shi ne a cikin shirinmu na Tiryan Tiryan, shirin tashar talabijin ta yanar gizo. A muna tattaunawa ne akan a hirarrakin da muka yi da Distinguished Senator Kabiru Marafa da ma wasu batutuwa wanda suka bijiro sha'anin tsarin siyasar gidan Abdulaziz, wanda ya ga lokaci yayin a ce ya zo ya mai da bahasi akan wasu bayanai wanda yana ganin an aza su ba bisa bagiran da suke ba. Za mu je hutun takaitaccen rabin lokaci, muka dawo za mu tsunduma karo na biyu na wannan tattaunawa. Ku saurare mu.
Thunder Blows Online TV.
Thunder Blowers Online.
Tiriyan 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 program mu online.
Tiryan tiryan program mu hau online. Tiryan tiryan.
Ta taro.
Online.
Tattaunawa ta gaskiya ba ƙarya.
Online.
Batutuwan da ke kai suna dawowa.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna yin magana a lamarin siyasa, su sake magana ta gaskiya ba wasa. TV online a yanzu ba kamar sa. Tiriyan tiriyan magana tiriyan tiriyan a TV online.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna tattaunawa a sashe na mulki, talakawa me an kayo muku na kirki?
Online. Online.
Ana so a gani a ina an kayi aiki, birni da karkara za ku gani online.
Online. Tiryan tiryan program mu hau online.
Eh, ku zo da bayani na tattalin arzikinmu domin al'umma a wayar da kanmu.
Online. Online.
Thunder Blowers Online TV.
Top Age on the
Thunder Blower.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa a cikin wannan shirin namu karo na biyu, shirin tire-tire, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Muna karɓar bakuncin Alhaji Bashiru na Mada Ataka, ɗaya daga cikin ahalan siyasar gidan Abdulaziz Yari Abubakar, tsohon gwamnan jihar Zamfara. Kuma ya shigo wannan ɗakin ne domin mai da bahasi ga wasu maganganu waɗanda suka jibanci sha'anin siyasar gidan tsohon gwamna Abdulaziz Yari Abubakar. Alhaji Bashiru, kwamitin Alhaji ko kuma in ce Dattijo Ahmad Zabarma ya zargi gwamnatin da kuka yi shekara 8 da ba daidai ba, musamman matsaloli na wawushe kuɗaɗen al'umma da ba da kwangiloli da aka yi kuma aka kasa justify, wato bayani na gaskiyar me aka yi bayan an karɓi kuɗaɗen mutane. Ɗaya daga cikin maganar da nake da sha'awar yi magana a kanta, kai kana cikin waɗanda ke tu'ammali da tsohon gwamnati wajen mu'amala ta mota. Kwamitin na ya fito ƙarara ya zargi cewa gwamnatin ku ta yi inkari bisa record na kuɗi da kuɗaɗe da aka biya cewa kun sai mota 1,557 da wani abu. Na ji ga aka gama handin over ga ƙididdigar da aka samu, an tarar da mota 551 kawai wadda ake iya accounting nata. Ya kamata a ce kun dawo ma jihar Zamfara da mota sama ta alfarma guda 1,100 ina jihar da hamsin. To, kai dai harkar motar nan ban sani ba, kila ma kana cikin wayanda aka ba kwangiloli na motoci, ban sani ba. Shin ina gaskiyar wannan zargin na cewa kun wawuce dukiyar al'umma, an biya kuɗin motocin da ba a kawo ba, an ba da kwangiloli, an biya kuɗi ba a yi ayyukan nan ba?
Haka. To, da yake na yi hira da kai kwanan baya cewa motoci da aka cewa tsohon gwamnati ta bayar ba bisa ƙa'ida ba. Na ce to motocin da gwamnati mai ci yanzu ta His Excellency Dr. Bello Matawalle Maradun, Bardan ƙasar Hausa, ta baya shekara 1 da wata 6, to sun fi motocin da mai daraja tsohon gwamna ko kuma gwamnatinmu ta ba da a wancan lokaci yawa. Domin ni na faɗa ma lokaci bai ba na faɗa ma wasu bayanai saboda lokacin.
Amma ko ai na ji akwai buƙatar ku yi wannan don ku wanke gwamnatin ku da gwamnatin da kun kai.
To abin da To yanzu dai
Musamman kai dai ɓangaren ka ne, kila kamar yadda na faɗa kana cikin wannan aka ba kwangilan motocin nan ba su kawo ba.
yanzu mota nawa an ka ce an sani waɗanda aka ce
550 kawai aka gani, ana biɗa aƙalla 1,000 na alfarma fa ake magana ma.
kamar na alfarma, kamar waɗanda iri ana alfarma
1,150. Eh, in aka ce irin jifa-jifai da irin Hilux Hilux su ne motocin alfarma ai.
Hilux. To yanzu in kace zan baka motoci na security wanda ke Hilux 4x4 masu liba, ta akwai mara liba akwai mai liba. To akalla na san su mun sai su kusan kwara 600
Na jami'an tsaro a jihar nan.
na jami'an tsaro ƙwarai da gaske. Saboda waɗannan mota sun shahi sojoji, sun shahi 'yan sanda, sun shahi civil defense, sun shahi SS, sun shahi Road safety, sun shahi zarota, sun shahi abin nan duk dai jami'an tsaro wanda ka sani gare mu.
Kun ba su motoci.
Babu wanda ba ma mota ba, kuma Hilux 4x4 wanda ke kusan kwara 600. Kaga tun nan mun gama da motocin da sun kawo.
Eh, 1,100 da wani abu.
Da aka ci kaga 500, eh na ci kaga 600, kaga muna da 50,000, kwara 50, to kwara 100.
Eh, ƙwara 500, sorry.
To sai a zo ga motocin kwamishinoni da aka bayar na alfarma.
Sai ka buga kwamishina nawa gare.
An ce guda 21 ne.
To sai ka bar shi, sai ka zo ga ciyamoma na local government, ƙwara nawa aka ba su?
Sakatarora ko?
Sai ka zo da sakatarora da vice nawa, duk na Kwarai da gaske an ba su motocinsu.
Duk an ba su?
Sai ka auna misali kamar Sarkin Maru, wanda lokacin ba na ga wanda an ka aza, akwai jijjib da aka bashi da hilo fezo da sauran duk suna ciki. Sai ka auna akwai motocin gamna da na deputy gamna.
Ya kun naɗa emiyoyi da yawa ta wannan ce.
To duk suna cikin wannan motoci. Illa dai ga lokacin abu ana son shi immediate effect, to bin due process yana da wahala. Za a ga an yi shi saboda ayyuka ya magusu ma gwamna yawa, kafin a rubuta takardun da komai a SSG office, kuma wani aiki na ya bijirwa irin na rashin tsaro daga wanda mun yi fama da shi. Kaga akwai motoci wa'yan ga wanda su kansu gaggaf wa'yan ga wanda na faɗa ma wanda muna cikin wannan gaba kwangilar gaggaf, saboda yaren matasa wanda na yi muna ƙoƙarin ayyuka ga lokacin yaƙin neman zaɓe. Kuma an musu alkawali idan aka ci wannan zaɓe to za a taimake su a ba su abin dogaro da kai, saboda su ba zuwa ofis ofis suna damun kwamishinona, daraktota da sauransu ta aikinsu. Sannan kuma an yi alkawali mutanen da na bi mu da babura 'yan kabu kabu su ma za a taimaka musu da wannan. To kaga gaggaf akwai inda an ka cira makwatanan shehi, duk ɗan Zamfara zai san wurin. Kuma lokacin an tara gaggaf da wasu motoci daban-daban wanda yake nan ne aka siya motoci na transport 18 seater brand new wanda an ka ba mass transit da kuma NURTW, duk suna cikin motocin da Zabarma ke wani. Illa dai abin da ma tun lokacin da ke ba gwamnatin mu shawara, duk abin da za a yi a rinka bin due process, a bi darakta a bashi nashi matsayi, famsa kafa da na a bashi nashi, kwamishina a bashi nashi, abin da ya shahi mota ta kai works a duba ta da BIO. Amma lokacin mu magana mu ba a jinta sosai haka, saboda ana ganin mu kamar mu 'yan kasuwa ne, amma muna cikin gwamnati. Kuma gwamna in yana gwamna ƙarfi gare shi, in ma ka samu sa'a yana sauraron ka to ka gode ma Allah. Ko bai ba a komi ya tsaya saurare ka to ka gode ma Allah. Dan ita kujerar gwamna ƙarfi gare ta. Ni da yawa ina ba da shawari ba tare da an sani ba.
To yanzu kana magana dai wannan zargin in za a bi tiriyan tiriyan ana iya gano duk inda wa'yan motoci suke.
A mu ba ka bin bashi.
To kwangilolin da ake cewa an bayar na makarantu, kamar kwamitin ya ba da misalin cewa a Ɗan Sadau ga makaranta su detective an ba wani ɗaya daga cikin jami'in gwamnati ya karɓi kuɗi bai aiki ba. Kwangilolin university na an ce kun je kun tsura kuɗi.
To kafin kwangilolin university mu mun gadi wasu ayyuka ga mai daraja tsohon gwamna Mamuda.
2011.
Kuma 2011, kuma ayyukan nan masu muhimmanci ne. Kuma kasa ita gwamnati, ya ce gwamnati tana haɗuwa da munafikai da masu son ci gaba da wanda ba son ci gaba, da wanda halinka ya zo daidai da shi da wanda halinka bai zo daidai da shi ba. Haka gwamnati ke tafiya da shege da munafiki da ɓarawo da kowa ta yi haka da shi. Da in baka haɗa ba baka cimma biyan buƙatar ka. Wani zai zo ma da magana kai ka san zalunta ka zai gwamnatanci, amma kuma in ba shi ba wallahi baka ci. Amma kai ka san ƙarya zo ya faɗa maka. To dole kai wanda ƙarya na don cimma biyan buƙatar ka sai ka dawo ka yi gyara, ka yi istighfari. To haka ita tsohon gwamnati 2011 ta Mamuda, ai ba mu ne hassasa ginin Yarima Bakura ba. Shi ya faɗi hili ne, shi ya hassasa shi, shi ya ɗauko shi, ya zo bai yabba an kaka da shi. Sannan ya ɗauko aiki na gidan kuɗi.
Ma'aikatar kuɗi.
Eh, ƙwarai shi.
Da tana religious affairs.
Kwarai da ya gyara ya ɗauko ta ma gaba ɗaya, kuma ya zo Allah ya sa bai wuce ba ya faɗi. Akwai gidan rediyo, akwai ayyuka daban-daban wanda ni na To To ka gani, to a taƙaice dai wanda na yi wannan kwangilar saboda adalci na mai daraja tsohon gwamna Malam Alshek Dr.
Kamar ga wata hukumar NJC nan ko? Kusa ga Rabano.
Abdulaziz Abubakar Yari. Aka ce a yi revoking, ya ce a waccan gwamnati ce kuma ga gwamnati ce da a lalata kayan gwamnati to gara a yi da su. In muka samu muka yi da su to sai mu ɗauko namu, amma ba za mu rushe wanga aiki ba tunda duk aiki ne na al'umma, kuma mu je mu hassasa wani aiki. To wannan muka yi ba mu yi maka mu adalci. Wannan da aka yi akwai mutane suka ƙi yadda don an yi ma haddi da an yi, amma da shi a gwamna an ha gama ya ce shi yanke shawara zai yi da gama wannan aiki. Sai aka to ya za a gama wannan aiki yadda za a samu sauƙi. An ka ce to abin da ake ba shawara a nemo yan kwangilan nan na PDP.
Kowa ya zo ba da bashi.
A ga ina sun ka tsaya, wa ka bin gwamnati bashi, wa gwamnati ka bi bashi. To nan za a samu sauƙi ake kuma a gama shi. Kuma yanzu injiniyoyin dai su ne wanda ne aiki, to za a samu sauƙi. Kuma aka bi wannan shawara kuma aka yi haka, kuma jihar Zamfara ta samu ci gaba. Ga Yarima Bakura specialist, ga gidan kuɗi nan, Ga sauran gidan rediyo nan da sauransu. Aka yi to, amma wagga harka ta university da aka ɗauko, Abdulaziz ya ɗauko ta, ba ta shi bace, ba ta gidansu bace. Duk ci gaban jihar Zamfara ce da ma ƙasar
To amma dai an ce kun tsura kuɗaɗe wanda hankali bai
Ko nawa an ka tsura, gara a ci gaba da aikin da a bashi. Tunda gwamnati ta yi ta dan an ce ba a aikin, to gwamnati barin ta take yi, ko kwanaki ba ta ya suke ba. Sannan in aka samu sa a gwamnatin bata dore ba, an karo shi ta ya zan bata ci zaɓe 2023 ba, kuma aikin gaba a yi shi ba, kuma ba a ci gaba ba. Iyaka duk abin ƙarshe ga ƙarshen ƙarshen abu, ko a EFCC ko ICPC ko kotu, a ta shari'a. Shari'a ana iya yin ta ba a yadda in ga kuɗi da aka ba ba a ci gaba da aikin ba, kuma gwamnati ta ƙare. An ci gaba ne. Shawara wannan gwamnati da nake bata, wa'annan 'yan kwangilar da aka gani an tsura ma kuɗi, sai a ce to duk kuɗin da aka tura musu ci gaba da aikin, an ba su dama. Sai a samu waɗanda za su su kula da aikin, injiniyoyi, su ce su diba fake abin da an ka baka a gami kai kuɗin ka sun ƙare ko ina sun ka tsaya. Kaga sai a ci gaba da aikin nan domin ita jihar Zamfara ta samu ci gaba, da kuma su yaran matasa da ma matasan Najeriya baki dai, tunda university ce. Ka fahimci wannan. Wannan shi abin da a tantagare gaskiya. Amma an ka ce a tsaya a ita jayayya, shi shugaba a tsaye gamna kan sai ba jayayya a gaban shi ba.
To yanzu idan Allah ya kaddare party primary ɗin ku yana ƙara zuwa ne, na ganin kuna da ƙasa da shekara guda yanzu a koma yin party primaries. Idan su suka koma dawa suka ce suna son shiga primary da ku, saboda Su 'yan ɓangaren waɗanda kuke kirarin kun kora sun ce ba su kori ba, su 'yan ɓangaren distinguished senator, saboda ya faɗa a hirar da muka yi cewa Allah ya kai mu next convention za su nuna muku cewa su adda jama'a, saboda ya yi imani haka Allah sojoji da 'yan sandan da aka yi wani wancan karo aka hana mashi shugabancin jam'iyya, yanzu ba ku da su, bai da su, don haka za a gwada ƙarfi.
So suwa?
Shin kuna iya shiga firamare da shi a wannan, sorry, wannan congress ɗin da za a yi kuma ku koma kawa shugabancin jam'iyya?
To ba rami mai kawo rami.
Kamar ya?
To ni ban san ka don an kore. To me ba rami mai kawo rami?
A to in ka kore bai dawo jam'iyyar.
To ta ina zai dawo? Mun rubuta an kore a matakin waɗin shi da jiha da To can su To wanda ya jaya da Buhari, Buhari ya magana bila ya ce duk wanda adda kesa janyi, ya ce shi ba a bashi takarda ba, ya shike da Buhari shugaban kasa?
To ai ce ba a bashi Ina so ka gane. Ba shi mana.
Buhari mai girma shugaban kasa Muhammadu Buhari shi ya ta yi conference a Bila, ya haɗi duniya ta gani. Kuma mutumin da aka tunanin zai yi jayayya da wannan abu shine Adam Oshiomhole, dan shi a shugaban party na Najeriya na APC. Amma ya ta takarda an haka mai shi ya fara zuwa ce ya je ya kisa kisan da aka gare. Sannan sauran al'umma shi tisin musanta Kabiru Garba Marafa duk ya yi su, shi da yadda kes, amma duk sun ka janye. Shi ko har zuwa yana magana yana wai yana misa ta wai yan tagwaye. Muke ana magana wadda a reasonable ka kawo dan tagwaye, wai yana magana Buhari ya ƙyale shi. Na san nan wurin hira ka yan tagwaye ya kawo, ya ce ai ga MC yan tagwaye nan, wai yana abu yana nuna shi Buhari ne. Zan wannan yana yi ne dan jama'a su dan samu sauƙin.
Akwai ma ilimi da yawa tattare da barkwancin da yake.
To sai ya zo yana ce yana haɗa mu wanga abu, ba wai ni ne faɗi ba, ba kai ka faɗi ba.
Shi yanzu kuna iya shiga congress da shi kuma kafa shugabancin jam'iyya, don shi ya kira.
To a matsayin shi nawa?
Yana iya kada ku ko ku koma.
Ta ina structure gare shi? Ka auna nan Bungudu, na yi magana da wani yaron shi, na ce shin wai ku kun tabbatar da mun yi ku structure ko mun yi ku dattawa ko muna nan da structure na mu ba wanda ya balle muna? Shin misali kai in kun ka ce kai a matsayin ka na yaron Santa Kabiru Garba, shin ta yaya za ku yi da mu ko da structure? Sai ce ai Bungudu suna da gora. Sun ce to Wanda suka ya kasanta takarar ciyaman yanzu a PDP.
Waye gora? Ina nufin me matsayin shi a APC, a PDP?
Amma yaron Kabiru Garba Marafa ne, yaro ne haka matashi, kani na ne ma haka. Sai ce ai sun ce to yanzu shi gora zai yi jayayya da na Bature na huce a ƙasar Bungudu. Na ce zai yi jayayya da zannan Bungudu a ƙasar Bungudu, zai yi jayayya da shugaban fatin Bungudu. Shi ya gora din na san wa a gora. Na ce to ai ina gaya maka duk wanda a ɗan Zamfara wanda a halattaccen ɗan jam'iyyar APC ko mai hankali, wala ya san mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara Malam Alshek Dr. Abdulaziz Abubakar Yari, structure ne ta APC ta jihar Zamfara ba ƙaramin ƙari gare ta ba. Ina maka assurance ko kayan azumi wanda an ka ba ina Abuja, abunda an ka ware an ka cire gaba na naira miliyan 565.
Kun ka raba?
Wallahi su Kayan azumi naira Miliyan ɗari biyar da sittin da biyar.
Kayan azumi a Zamfara? Rabin biliyan. Shi ne ce rabin biliyan.
Kwarai da gaske. Kuma ana cikin wannan abu da sati guda ce to ai maza maza a jera wasu kuɗi saboda sallah babba za ta zo, saboda sayan shanu da raguna.
Saboda in lokaci ya ƙure, to za a samu matsala, ba a samu haɗa su nan take. To nan mun ka tsire ma wannan gwamnati sabuwa, dan ita ba ta da tsari. Kayan ta tsara sayan ragunan mu, mun riga mun hidda kuɗin mu, muna da su ƙasa. Akwai kaya wallahi. Muna da kaya, in dai magana kaya ce, wallahi ka kiyaye mu.
To ai ba magana, to ai magana popularity ake yi na mutane, ba kaya ba.
To popularity, su mutane bi ka kawo popularity in baka da kaya?
To yanzu mu je Alhaji Bashiru.
Hanci za ka gwada mutum ko huskar ka za ka gwada mutum ya bi ka? Bai da kokobo, bai aje dawa gida ne ta ƙare.
Yanzu ana zargin titunan ga da kun kai duk sun tashi. Kun kashe dukiya al'umma, biliyoyin kuɗi a yi tituna, duk ga sunan an ce sun lalace, sun tashi. Tituna in an ka bada misalai abin hawan ga na bypass ga yanzu na gama an fara gyaran shi.
Wallahi ka ban dariya.
A to ai ba ni na faɗi ba, al'umma ke ikirarin
Ni kai ka ban dariya, kai da aka biye musu.
A to ni nawa ai isar da sako.
To Gwamnatin da ta faro, tun gwamnatin da ta faro, tun kafin Abdulaziz Yari Abubakar ya taho, ni ban taba ganin gwamnatin ma da ta ce ITT a same kwalta ba, sai dai an ka ba dan kwangila in ya zuba burji ya kare kuma ya ce kuɗin ba.
Ka san nan sanata ya ce in tambaye ku me yasa titi yan doton daji zuwa Lalan bai tashi ba, sai wanga da kuke yi na bypass an kai shi su uku kuma ga yana
To shi me yasa ya kasa gyara makarantar da ya da ya kare a kan doto, ya kasa mata kujeri?
Eh, mai magana titi.
To kai tambaye shi me yasa a matsayin shi na sanata makarantar da ya kare kuji ba ta da kujeri nan kare yan doto, me yasa ya kasa mata? Me yasa ya kasu ka wasu akan asibiti a matsayin shi na arzikin da Allah ya mai da li'imar sanata? Me yasa bai asibiti cikin garin yan doto balle Cahi?
To gina asibiti aikin sanata ne, Alhaji Bashiru?
Ya Allah ma ni ina gina asibiti, ni na kai matsayin kyauta.
Eh, a matsayin gudunmawa ko?
Eh, to ai ni ban ce wai a matsayin li'imar da Allah mai yana ya gina asibiti a cikin garin yan doto mai gado 50, ni'imar da Allah ya mishi kuma jama'a su ya kuma ya samu lada ga Allah. Yana iya gina asibiti cikin garin Jahi mai gado nawa da ya samu ni'ima kuma ya mishi addu'a. Da inda ya kwari kwaran ganuwa keta ina duk ba inda bai gina asibiti, amma saboda zuciyar tashi ba nan take ba, ba nan zuciyar shi take ba, kuma ya sani na sani. Wannan consequence na asibiti da annan baki yan doto da aka fara consequence ne ya kawo, amma saboda rashin son ci gaban maganin yan doton, wai sai dai santa nasiha ya gade ta ga aikin.
Masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen rabin lokaci. Muna karɓar bakuncin Alhaji Bashiru na Mada Ataka a cikin shirin mu na Tiryan Tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Ku dakace mu.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Tiriyan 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 program mu online.
Tiryan tiryan program mu hau online. Tiryan tiryan program mu hau online.
Tiriyan tiriyan da gaskiya muka faro, wanga shiri ya yi armashi an tsaro.
Online.
Gidan tibin namu ya zamo fasa taro.
Online.
Tattaunawa ta gaskiya ba ƙarya.
Online.
Batutuwan da ke kai suna dawowa.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna yin magana a lamarin siyasa, su sake magana ta gaskiya ba wasa. TV online a yanzu ba kamar sa. Tiriyan tiriyan magana tiriyan tiriyan a TV online.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna tattaunawa a sashe na mulki.
Online.
Talakawa me an kayo muku na kirki?
Online.
Ana so a gani a ina an kayi aiki.
Online.
Birni da karkara za ku gani
online. Tiryan tiryan program mu hau online.
Eh, ku zo da bayani na tattalin arzikinmu.
Online.
Domin al'umma a wayar da kanmu.
Online.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa zango na ƙarshe na wannan tattauna a cikin shirinmu na Tiryan Tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Muna karɓar bakuncin Alhaji Bashiru na Mada Ataka, ɗaya daga cikin ahalan gidan siyasa Abdulaziz Yari, tsohon gwamnan jihar Zamfara. A Alhaji Bashir, wani zargi wanda ake muku ku 'yan jam'iyyar adawa ta APC a jihar Zamfara shine kuna duk lokacin da Gwamnatin nan ta PDP ta Zamfara ta yi yunƙurin zuwa ta kullo wani abu wanda zai kawo al'ummar jihar Zamfara ci gaba, kukan yi ƙoƙari ku hana. Musamman a hirar da ni da Kabiru Ahmadu Mai Palace, ya zargi cewa za a kulla, za a kulla, za a kulla, amma ku kuna can kuna kwanciya ba tare da la'akari da cewa abin da suke ƙoƙarin yi al'ummar Zamfara suke kawo. A matsayin shi ɗan majalisa ya yi yunƙuri ya ga ministan nan 'yan jihar Zamfara ta ko'ina kun yi blocking, in ta zo ba ta ma recognizing gwamna, gwamna, gwamna a jihar shi. Wai me yasa ba ku son dai a kawo jihar Zamfara ci gaba?
To, wannan ra'ayin shi ne faɗi.
A ba ra'ayi ba ne. A matsayin ɗan majalisa in ya ce wannan ita ce babban matsalar da suka fama da ita, ku kuna musu jakkan baya, su suna yunƙurin a taimaki Zamfara, ku kuna hanawa saboda bambancin siyasa.
Suwa kai musu ne? Suwa?
Wayan APC.
Suwa? To ai wani ne.
To kai dai ka kare wannan zargin da ake muku.
To ni abin da yasa nake ganin cewa wannan magana yana da faɗin ra'ayin shi. Saboda ni karan kai na nan da ba ɗan majalisa ba, a sai House of Reps. In ina son ganin ita minista, ita Hajiya da yake magana. Ai akwai Alhaji Musa Zubairu, former chief of staff na Mamuda. Da yawa duk wani mutum wanda ke son ganin ta, wanda ko bai kai matsayin mai palace ba, shi ka bi. In ka bi wurin shi, to insha Allah za ka kai gare ta kuma ka yi bayanin da ake so ka yi da ita. Don gwargwado tuhon da ta yi ta kawo tallafi, akwai ƙungiyoyi daban-daban. Da shi wanga tallafi da take zuwa da shi, tallafi ne na ƙasa baki ɗaya, babu ɗan PDP, babu APC, har ma su AAP suna zargin tunda gwamnati aka kawo ma, an yi ba yan PDP ma da yan APC, kuma suna kawo wannan ƙorafi. Amma mu ba mu iya tunanin irin ka san komai rabo ne. Kuma abinda ita an nata kamar da ta faɗi cewa in ta zo da abin nan ta miƙa ma gwamna, don gwamna shi ya san mutanen shi, haka ta faɗi.
Amma ana cewa ba ta yi recognizing gwamnan nan ba ga hirar da muka yi da Kabiru Kajiya.
Ita wannan shi ka waɗin haka nan, tunda in kan lura ga ƙa'ida shigo ta yi, ni na gani gwamna ma wakili ne ya sa SSG ya te wurin, shi ya te wurin, kuma da ya te wurin kuma ya ba da support ɗin shi 100%, ita ma ta ba da support 100%, kuma an yi program ɗin nan lafiya kuma an ƙare lafiya. Kuma mu ni akwai wakilan mu wanda sun ka te wurin. Kuma sannan ala kulli halin koyo shi ba a son mutum a ce yana shugabanci ya cika zargi. Ka rinka tabbatar da abu, ba ka ce kana zargi ba. Ni yanzu in ban tabbatar da abu ba ni zargin shi. To abin da haka zan zo na in faɗi abin da na sani ne ko na tabbatar da shi, Allah yana da ilimi kan shi. Sannan ita wannan bayo Allah tana iya kayyanta. Akwai time da ta zo kana sani a matsayinka na ɗan jarida, ta ce ma ba a riƙa ta zakyau ba ma security. Haka sun ka barta haka nan tsaronci. Ta gabte tsaron bai ba ma ta bagarin kowa ya san ai wannan. Amma mu wannan abu ba lahinmu ba ne. Mu dole a matsayinta na minista, matsayin mukamin da Allah ya bata da matsayin da Allah ya bata, dole mu girmama ta. Wannan shine illa shi mai palace, Kabiru mai palace ya ce in suka ce sun hakulla. To ni wallahi dai ban san waɗanda ke zuwa har Abuja ba. Dan ɗaya kwance.
A to ba akwai wasu ku da a canza wani Abuja ba?
Suwa?
A ire-iren a imana to ai mutum to tsohon gwamnati shi kaɗai yake zaune Abuja.
Shiwa?
Ba yana tare da sauran jigajigan jam'iyyar ko a can ba?
A ina?
Misali a Abuja mana.
To sai ta yi ta blocking.
Ba shi na Ni ban ce ma gwamna ba, ne ce ba yana ai abin da suke magana in sun ce yan adawa ta APC, ai ba wai suna nufin tsohon gwamna ɗaya ba.
Shi ya rasa aikin da zai yi.
Ai kai ma yanzu misali an ce yan adawa ka shiga cikin jam'i.
Ƙwarai da gaske.
To ai muna nufin ko wa'anda a tare da shi.
Ni gaban ma ce ma ɗan adawa, ni halattaccen ɗan adawa ne. Ko cikin adawa akwai halattacce.
Ok, ɗan adawa. To me a bambancin ɗan adawa da halattaccen ɗan adawa?
Wanda duk bala'in da kai bai hita, yana can inda yake. Akwai wanda ana samun sa'a ta yi saboda financial abin nan da wani abu ya ce ya dawo ya bi.
To.
Eh, ni ba mu ba.
To yanzu yau
Kai tsayan gaya maka, shi mai daraja tsohon gwamna tun bai son ci gaban jihar Zamfara. In dai ci gaban ta haka so, to za ka bi shi. Shi ba ma shi muka yi ba, ci gaban da ya kama jihar Zamfara.
To yanzu yau Aminu Jaji ya ƙara tabbatar da wannan raɗe-raɗin da ke yawo cewa akwai yiwuwar za a jaye ɗan takarar ku na Bakura ya koma jam'iyyar PDP. A baya kuma da ma zargi na cewa ana ba son a yi mai tayin mukami domin dai a ga cewa ta ko halin kaka bai yi takara a jam'iyyar nan taku ba, ko kuma ya aje muku takarar ku ya watsi da ƙwallon mangwaro ya huta. Shin ya kuka karɓi wannan magana?
Kayan baka zan baka wannan ansa, kuma ina son kai man magana akan ayyukan da aka yi a san ko sun shiga cikin budget ko ba shiga cikin.
A za mu ai ba mu gama ba.
Amma dai magana shi Honorable Bello ɗan Kande Gamji Walin Bakura. Wallahi wannan magana muna sanar da ita.
Ta faru.
Kwarai da gaske, kuma duk barazan da suke mishi duk muna sani. Kuma ina son tabbatar maka nan al'umma suna kallo na, Duk tayin da sun kai mai da duk barazanar da sun kai mai kuma suka keɓe shi gehe, to kamar sun je gidan rediyo ne sun wani don sai ta ya kai mana feedback. Duk sirrin da sun kai da Honorable Bello Ɗan Kande Gamji Walin Bakura, wallahi kamar da ni da sauran mutanen musulmi. Dan dalili, shi mutum ne mai amana ko mutum ne mai gaskiya ko mai son aka manta gaskiya. Ai ina sane, bari ma wani bayani. Ai ina sane da suka ce za su ba shi naira miliyan 100. Wannan tun muna sane.
In ya bar jam'iyyar APC zuwa PDP.
Ya bar jam'iyya, kuma muna sanar cewa za su mai da shi a sai commissioner municipal local government to affairs inda ya bari. Kuma muna da labarin sun ce za su hana shi zaman lahiya ko da ya ci wannan zaɓe inda bai dawo bisu ba. Kuma muna da labarin cewa za su ta kamai da ɓalli ko na ya ko na ma na zargi ko na kusan naira biliyan 70 a ma'aikata ta. Duk muna da labari. Sannan duk abin da sun kasance sun yi da Bello Ɗan Kande Gamji, na faɗa maka. Wallahi sai ya taka mota ta ya tai ko Kaduna ko Abuja ya faɗa mana abin suka ci. Dan ba su ma iya da shi, su ma bashi suna bari. Dan shi ya riga.
To ba ku tsoron ya hita ɗin?
Bai hita.
Bai hita APC.
Ai cikin mutane masu amana na Abdulaziz Yari. To in bai yi na uku ba zai yi na huɗu ko na biyar.
To akwai amana gidan siyasa?
Eh, akwai shi, akwai amana.
Kai ka yadda akwai ta?
Wallahi akwai ta. Ai akwai wanda ka cewa wai siyasa ba ta da amana, ko siyasa cin amana ce, ko siyasa kaza ce. To in ka ji mutum na faɗin waɗannan abubuwa, ƙaramin ɗan siyasa ne. In ka kai ɗan siyasa, ka kai cikon ɗan siyasa, to dole cikin ka ka ɓoye wani sirri.
To an jiyo ka wani wuri kana maganar cewa akwai buƙatar 'yan majalisu su dawo cikin hankalin kansu, cewa wai ana aiwatar da wasu ayyuka wanda suke ba su cikin tsarin kasafin kuɗi.
Ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne?
Ƙwarai da gaske.
To kamar me?
Eh to, kamar ka san mu ma da lokacin tsohon gwamnati muna da 'yan majalisa. Kuma 'yan majalisa ne wanda sun san kansu. Kuma suka san me ake kira majalisa kuma me dokar majalisa ta tanada. To ko cikin wani 'yan majalisa ina ganin akwai wani makwabci na G Ahmad.
Chairman na kwamitin kasafin kuɗi ko?
Ina da shi a chairman na kwamitin kasafin kuɗi na majalisa. Akwai kuma Isu Kano ma.
Yes, kwamiti na appropriation shi wancan.
Eh, shi To kaga akwai kamar magana airport da ake magana. Kaga ina tunanin kasafin kuɗin wannan babu budget na airport.
Babu tsarin
Ina tunanin haka, amma na ji ana ina ji kuma ina sanar da cewa an ba da wasu kuɗi wajen 5.8 billion naira.
Ga yake airport da ake.
Eh, ƙwarai, kuma ba budget kuma ba kasafi cikin shi.
To ina majalisa?
Kaga wannan yana cikin abin da ake ce ma hauragiya.
To ina majalisa?
To su To in su hankalin su ne da su bincika.
Da za a yi wannan.
Dan mu muna nan muna biye da su. Mu muna nan muna, ba ni ba, mu ba ni ɗaya ba.
Na gane, a matsayin tahiya ta siyasa.
Muna nan su aji su azama ga kafa mutum bai su muka. Wannan 5.8 billion ba cikin ba bisa ga kasafi an ka ba da ita. Sannan akwai rugga wanda aka yi kirarin an yi. To ni ruggan ma har yanzu ban san amfanin ta ba.
Ita ai ba a kammala ba ana
Ko an kammala shi ana ta kashe mutane. Rugga ga ayi ta wajen a jawo hankalin mutanen ga hillanin nan don su tsaya wuri guda, a yi musu mashaya, a yi musu mi, a ba su dussa, a ba su mi. To faɗa mun ci gaban da aka samu. Wallahi ba ga an samu ci gaba a kan tsaro ba, ya ma taɓarɓare. Dole duk ɗan Zamfara, babu APC, babu APGA, babu PDP, babu mai zuba, babu wani duk party a cikin jihar Zamfara. Mu taso kai tsaye mu koma ma Allah, don abin ga ya baci. Ya wuce duk yadda kaka tunanin tsaro a jihar Zamfara, wallahi ya wuce. Ni ka faɗa ma haka. Ai ina motoci nake sayawa. Kowace irin mota ina hawa. Amma yanzu ban iya faɗa ma motar da na kawo yanzu ta ya ƙaura ko nuri. Sai wallahi motar da na kawo ba ta 150, amma sabon injin gare ta.
Saboda me?
Da na jihar
Uzubillahi.
Na ba mun da wallahi birki, wallahi nake gaya maka. Sannan kayan ga da haka na sayo, wallahi yanzu ta ban ya sa su. Wallahi in ka gani ba kamar cewa ni. Ina da ɗan safari na ko wata ɗan jis ina da t-shirt da ha gani ka ga wannan ko naira 3,000 baya. Kuma da na ji motsi bai da wallahi tallahi kullum tire da na kai na shafa da gudu in ban motar. Dan Zamfara nake. Ina gaya maka wannan babu radda ban tunanin duk inda za ni to ina nan cike da training nake. Dan da na ni ba ko iska bai da shi ba yanzu. Dan yanzu ni ko yawo da jakka ban yi. Wallahi talkami na ko ba su da nauyi. Saboda iya rohid da kai.
To amma me ya kamata a yi ga harkar nan?
Ah, abin da ya kamata, abin da ya kamata don mu tsohon gwamnati an ta magana akan mu cewa na gaya ma mai daraja tsohon gwamnan jihar Zamfara Aminu ta siyasa ta. Wata rana mun dawo daga Katsina, mun biyo ta Boko, ya tsaya ya tsari, mun cika wani boko. Ni ce ranka da ya tsarin ga ko na yiwa, ya ce babu komai. Ya tsaya ya tsari, motocin da abba Hilux sun ka dawo gaba. Sannan ba mu bi hanya na ba sai da aka zo nan mota nan da ba ta jin bindiga kwara guda an ka samu na gaba. Sannan huɗu nan huɗu nan hitsari kana tatatata, ina tsaye da yan bushiyata.
Ya ce, "Excellency," ya ce, an ce billahi lazi la ilaha illa duk aikin da mun kai in ba a samu saukin tsaro ba zai zama aikin banza. Babu gwamnatin da ta yi aikin da mun kai. Abin da zai rushe wanga aikin wallahi rashin zaman lafiya. Kuma ga ka gab da karewa. Duk hanyar da za ka bi ka ɗauki mataki da roƙon Allah mu samu zaman lafiya kayan gaban mulkin ka ka samu wannan kafa. Kuma ban san za a yi haka ba. Ya ce in Bashir ce ƙwarai da gaske duk gwamnatin da an ga tun daga tun farkon far hula babu gwamnan da ya aiki irin mai daraja tsohon gwamna Abdulaziz Abubakar Yari, kuma kowa ya san haka. Domin har yanzu da muke ciki yau ban ga an gayyato mutum guda babba ba a Najeriya wanda ya zo jihar Zamfara kan buɗe aiki.
Kila su ba wannan tsarin sun ka ɗauka ba na kwamishin.
To tsarin me sun ka ɗauko?
Na ce yana yiwuwa su kila ba su son su.
To faɗa mu wanda sun ka ɗauko.
A'a, na ce kila yana yiwuwa ba su ba talla abin su baka je ba, na ce kila ai kaga ban da tabbaci.
To ai sai ka faɗa ma, ai ka san ko tun da haka. To bari mu faɗa maka. Buhari ya zo jihar Zamfara.
Duk mun yarda da wannan. Ka san akwai wanda yana aiki bai so da aka je.
Osun Banjo, Osun Banjo, Osun Banjo ya zo.
Akwai wanda yana aiki kuma shi ba talla yake son yi ba misali.
To faɗa min guda. Ni in baka faɗa min ba zan yadda ba.
To yanzu dai daga ƙarshe mai kiran ka ga al'ummar jihar Zamfara?
To ƙarshe ni abin zan kira al'ummar jihar Zamfara su tashi tsaye da roƙon Allah. Har daga ta ɓaci. Ta ɓaci, ta ɓaci, ta ɓaci na waɗi so. Kuma mu aje ɓangaranci na siyasa. Mu kira malamai daban-daban wanda a gare mu a cikin jihar Zamfara. Mu roƙe su ko mu tashi da roƙon Allah bisa ga wasu abubuwa da ake wanda ba daidai ba. Allah shi bayan mana da zaman lafiya a jihar Zamfara da ƙasar mu Najeriya. Domin duk abin da ake so in babu zaman lafiya babu tsaro to abin nan ba zai taɓa yiwuwa ba. Na san haka, al'umma sun san haka. Sannan al'ummar jihar Zamfara mutane ne waɗanda ala kulli hali masu addinin musulunci ko masu a taimaki addinin musulunci. Duk shugaban da zai zo abin da zai nake ba da shawara mai da hankali ga taimakon addini da kuma maluma da limammai da kuma abubuwan da an kasa sa akan addinin musulunci. Kada ya bari kowane ta barbare, especially irin zakka da wakafi ta irin abubuwan da aka ba gajiyayyu da marayu da marasa ƙarfi. Wannan ma'aikata ce wadda duk shugaban da ya tsara haƙƙinta to insha Allah zai samu sauƙin rayuwa. Domin mutanen da auren daga marayu sai gajiyayyu marasa ƙarfi ne a wurin. Haka misali kamar lokacin azumin watan Ramadan akwai mara ƙarfi musulmai kuma an jiha an riga an shirya mata duk lokacin azumi akwai abincin da ake da wasu abubuwa na taimako na poverty, wanda kuma duk waɗannan mutane wanda ke zuwa masallatai don neman wannan abin, wani ma magidanci ne, kana tunanin riga gare amma wallahi bai da komi, kwano ne zai turo ɗiya ne ko da ba gan shi ba a zuwa mai shinkafa nan da ɗan kifi ko wani abu da kunu da ya kai gida a abokan shi, shi ma yana rage ma jiha wasu balawa. To tsakani da Allah ni abin da an roƙona da ni da al'ummata da ƙungiyoyi na 46 da kamfani na Alamoto Nigeria Enterprises da masu yi fata alheri, to mu tashi don mu aji kunyu mu rungumi Allah.
To masu kallon mu a nan za mu ja akala wannan tattaunawa da muka yi da Alhaji Bashiru na Mada Ataka.
Wannan shi ne abin da ke ba da shawara.
Shirin mu ne na tiren tiren shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. A madadin dukkanin wayanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo. Alhaji Bashiru, muna godiya da ka samu dama ka halarci wannan shirin na tiren tiren muka da wasu daga cikin bayananka domin isarwa ga al'umma. A madadin dukkanin wayanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo akwatunan talabijin ɗinku, ana sani an ke muku masu.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Tiriyan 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 program mu hau online.
Program, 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 program. Tiryan tiryan program mu hau online. Tiryan tiryan program mu hau online.
Tiriyan tiriyan da gaskiya muka faro, wanga shiri ya yi armashi an tsaro, gidan tibin namu ya zamo fasa taro.
Online, online,
Tattaunawa ta gaskiya ba ƙarya, batutuwan da ke kai suna dawowa.
online. Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna yin magana a A TV online.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna tattaunawa a sashe na mulki.
Online.
Talakawa me an kayo muku na kirki?
Online.
Ana so a gani a ina an kayi aiki.
Online.
Birni da karkara za ku gani online.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Eh, ku zo da bayani na tattalin arzikinmu.
Online.
Domin al'umma a wayar da kanmu.
Online.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder